Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan kuma bayani ne ko hasashe akan burujin Usudu Nari, burujin gidan biyar. Za mu ɗauki bayanin shi a tattakaice, mu fara daga mawafaka shi. Unsurun shi nari ne kamar yadda aka sani, yana da mawafaka da burujin Dalwu da Ƙausu da Himlu. Sannan mafi yawa daga masu buruji na Usud mai sifar zaki kenan, da yawa daga cikin su shekara ta 2023 gaskiyar magana ba su ji daɗin ta ba sosai. Kuma duk burjin Usud ya san haka. Kuma zan ɗan ka bayani kaɗan wanda Usud zai nutsu kuma ya gane eh haka ne, sannan ya amfana da hasashen shekara ta 2024, wanda shine kamar haka. A shekarar da ta gabata, da yawa daga cikin masu buruji na Usudu sun rasa ayyukansu, sun shiga hali na rashin kuɗi da sauransu. Ba wai rashin kuɗi 100% ba. Kamar misali yanzu kana samun 100,000 ko jika 100 sefa misali, sai kasance a wata misali, sai kasance kana samun abin da bai wuce 30 ko 20 ba, kaga an samu naƙasu sosai. To wasu sun rasa ayyuka duka duka ma sun zauna. Wasu kuma masu Usudu suna samu, amma dai aikin ga shiga kamar shi ne. To tasirin wannan Zuhal ne ya kasance a gidan takwas ɗinsu, shi yasa masu Usudu suke ganin komai ya tsaya, kamar an hwasa yi da su, kamar an hwasa dama da su. Kuma laisa ladayka ma yakfika min almal wa hatta almihna alqawiyya, babu kuɗin shiga, babu aiki mai ƙarfi dangane da burjin al'usudu a shekarar da ta gabata. Kuma ma zalu hatta al'an, ba su gushe ba, har yanzu suna nan. Da yawa daga cikin masu Usudu suna neman aikin da za su dogara da kansu. Bari in yi sauri sauri, an fara kiran sallah, a karar lokacin ya haɗu ya zama biyu. To da yawa daga cikin abubuwa da suka faru na rashin daɗi da rashin samun walwala na burjin Usudu, tasiri ne na kaukabin Zuhal da yake takwas ɗin shi. Sannan kuma akwai tasiri ha'ilau na kaukabin Pluto, wanda shi kuma yana shidan wannan burji da muke magana a kai na Usudu. To a wannan shekara kaukabin Pluto zai intikali zuwa burjin Dalo. Daga nan masu Usudu za su samu salama, wanda ita ce zan ɗan yi bayani a taƙaice kamar haka. Pluto in ya je gidan Dalo, ina fata an fahimta, zai baka dama ko kuma zai buɗe maka hanyoyi da dama da zaka samu aiki, da zaka samu canjin rayuwa saɓanin wanda ta gabata a 2023. Saboda 100% 2024 dangane da masu burujin a Usudu, gaskiya 2024 ta fi tasiri, ta fi inganci, afuwan, ba amfani ba, ta fi samun walwala da sakin fuska in aka haɗa ta da shekarar 2023. Kaukabin Pluto, kamar yadda na bayani, zai je gidan Dalo a wannan shekara ta 2024, zai intikali daga inda ya kasance a shekarar 2023. To wannan intikalin nashi zuwa gidan Dalo zai ba masu Usudu damammaki da dama. Amma duk da haka nan Usudu ya tsaya ya aji hankali, ya san me ya kamata ya yi kuma me ya kamata kar ya yi. Saboda kaukabi in ya zo ba shi ne yake baka ko wasu damammaki ba. Illa iyaka zai baka 'yan makullai ne, ya baka 'yan mafita mafita. In ka tsaya ka ajiye hankali, ka san me ya kamata ka yi, to a lokacin nan ne zaka ribaci zuwan wannan kaukabin burji kaza ko kuma kazanka misali. Kamar yadda na yi bayani, Pluto zai yi intikali zuwa Dalo, haka zai kawo masu burujin Usudu a 2024 sauyin rayuwa da samun abubuwa wanda za su samu aiki, za su samu, za su samu, za su samu sosai, rayuwa ta yi daɗi. To akwai intibahi guda wanda zan yi mana bayani, kusan shine na ƙarshe ina ga. A cikin watan Ut ko kuma Augustus ko kuma watan ruwa kamar yadda ake faɗi a ƙasar Hausa, akwai kaukabin da ake ce mishi Utarid. Utarid zai ziyarci burujin Azara'u. To wannan lokaci akwai wasu kwanannaki kamar kusan wata guda, masu burujin Usud su kula da wani ɗan bayani da zan yi a yanzu. In dai ka san burujin ka Usud ne, to ka kula. 26 ga watan Ut ko Augustus na 2023 kenan, nan wajen wata 8 zuwa 9 nan gaba wanda zai zo kenan. 6 da shi zuwa 29 da shi, a lokacin nan ka kula wajen amfani, wajen kamar misali tasriful amwal, kamar wajen yadda zaka ke kashe kuɗi ko fitar da kuɗi ko sayan abu ba tare da nazari ba ko wane ne. 'Yan kuɗin nan da ka samu, ko in ce kuɗaɗen da ka samu a wancan intikali na kaukab da ya baka damar samun aiki da samun wane ne, in kai garaje zaka zo ka sai wasu abubuwa ko kai wani abu wanda zaka jima kana da damar shi, zaka ruguza kuɗi. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, dangane da aikinka ko kuma abubuwan da kuke tare da mutane, ka guji gish. Abin da ake cewa gish da Hausa ana ce mishi algushu, ko ka guji yin ƙarya ko kuma haɗa wani abu da wani abu dai wanda munafurci dai a taƙaice, wanda hakan zai kawo ma zaizayewar kuɗi da zaizayewar mutunci a tsakanin 6 ga watan Ut zuwa 29 ga shi wannan lokaci ne mai ɗan haɗari kaɗan. Ya kula wajen tafiyar da kuɗin shi, sayan abin da bai dace ba, sayan wane ne da wane ne, irin waɗannan abubuwa dai wanda ya danganci harkar kuɗi. Gaskiya burjin Usudu ya kula, ya kula, ya kula sosai. Sannan shekara ce mai cike da farin ciki sosai, amma dai ya haƙuri har yanzu da yawa daga ciki na ga diba da tafiyar taurari suna buƙatar aiki har yanzu. Allah ya kawo aiki, Allah ya kawo mana aiki mu duka, Allah ya sare wa kowa. Mai burujin Hemlu, abin da ya kai burujin Hutu duka bayan Allah, Allah ya yassare mana. Allah kuma ya sa duk wanda ya san Allah ya bashi dama ya san irin wannan tafiye-tafiyen kawakibai, duk lokacin da kaukabi kaza ya ziyarci kaza, in lokacin tahazir ne, to ka ɗan kula. Daga ƙarshe zan ɗan yi ɗan bayani kaɗan wanda waɗannan kawakibai da suke juyawa ba su suke abubuwan nan ba. Allah ne ya kaddara su yi haka, su yi haka, su yi haka. In an yi kaza a haka, wanda Allah ya kaddara aka haifa lokaci kaza zai samu abubuwa daidai kaza. Da Hausa ma kana ji ana tauraruwa wani ta haska ta wani ta kwanta, shekarar da ta wuce ta ya danganta da yanayin tahiye-tahiyen kawakibai wanda duka a hannun Allah suke. Amma Allah yana ba wa mutane zaɓi, kamar yadda abin nan zaɓi kuma wani zaɓin na tahazir ne, ba ma sai na kama na aya ba. Akwai hankali da tunani da Allah ya ba wa ɗan adam. Shi yasa ya aiko mana manzanni, ya aiko kaza, za a zo a gaya ma gaskiya. In ka nutsu ka fahimta ka gane gaskiya, to wani zai gane gaskiyar ma amma bin ya gagara. In ka gane to akwai ikhtiyar, akwai zaɓi. Ka san burji kaza in yaje kaza akwai matsaltsalu dangane da abin hawa, tafiya, ɓannar kuɗi kaza, ɗaura aure da abubuwa dai da yawa wanda ya kamata ka ɗan ijtinabin su, ka nisance su. Sai baka kula da wannan nasiha ba, ka ce ƙarya ne misali, sai abubuwa suka zo suka faru. A ala ayi halin dai, almuhim abin da nake so, duk lokacin da aka yi bayani dangane da kaukabi kaza ya in je kaza kaza yake, to kai in mai wannan burjin ne ka dan kula. Kun ba wai lalle dole sai ka yarda ba. Bayanin da aka yi na shekarar ta gabata sai ka binciki kanka ga ya ake ciki. Bayanin da aka yi na gaba ba gogiya za a yi bayana nan, in shekarar ta wuce ka zo ka duba ka ga ya me ya faru, duk da cewa kaɗan daga ciki ne ake ɗaukowa. Lokacin sallah yayi, ƙarshen bidiyon kenan, anan zan taƙaita. Wassalamu alaikum warahmatullah, sai mun haɗu a darasin gaba ko kuma burjin gaba insha Allah. In bidiyon ya burge ka, kai ƙoƙarin danna mishi like, ko in kuma bako ne ya ƙoƙarin yin subscribing.